الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد, إن أصدق الحديث كتاب الله, وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم, وشر الأمور محدثاتها, فإن كل محدثة بدعة, وكل بدعة ضلالة, وكل ضلالة في النار, والعياذ بالله من النار. Dangin yabo da godiya su tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala. Na shaida na tabbatar babu wanda ya cancanci bauta akan gaskiya sama da kasa baicin Allah shi kade, bai da abokin tarayya a cikin allantakansa da sarauta. Na shaida na tabbatar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam bawan Allah ne kuma manzonsa ne. Ina roƙon Ubangiji Allah subhanahu wa ta'ala ya yi sira da aminci ga manzon Allah da iyalin manzon Allah da sahabban Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da waɗanda suka yi kyakkyawan biyayya suka yi ta'a ga Allah, suka yi kyakkyawan biyayya suka yi ta'a ga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Su ne at-ta'ifatul mansura, su ne alfirqatun najiya, su ne Ahlus sunnati wal jama'a. Ya Allah, ina roƙonka kai ne Allah, ka tabbatar da dugadugan mu kan aqidan Ahlus sunna, mu yi rayuwar mu Ahlus sunna. Ya Allah, in zaka kashe mu Allah ka kashe mu Ahlus sunna. Allah ka sa mu kwanta kabari Ahlus sunna. Ya Allah, muna roƙonka in kiyama ta yi za a yi tashin alkiyama, Allah ka sa mu tashi gaban ka Ahlus sunnati wal jama'a. Bayan Allah, babu shakka ina sake jaddada godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala wanda cikin ikonsa da ganin dama ya sake kaddara sadomu a cikin wanga rana mai albarka, dare mai albarka, wata kuma mai albarka. In dai ban kuskure ba, muna cikin wata nawa kenan? Muna cikin watan Rajab. Muna cikin watan Rajab, yana da kwana ɗaya ɗaya huɗu. Watan Rajab na da kwana huɗu. Hijiran Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam yana da shekara 1446 da manzo Allah ya bar Makka zuwa Madina. Manzo Allah ya sheka da gudu lafiya don a zo a tabbatar da kalmar la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Yayi yayi suka kiya. Ba dabaran da manzo Allah bai yi ba, ba uslubin da manzo Allah bai ba, ba wani hikiman da manzo Allah bai musu ba. Yayi dabara, yayi uslubi, yasa hikima, yasa basira, duk da shi sanda suka kora shi. Duk da shi sanda suka kora shi. Inda uslubi na sa mushrikai su gane da'awa, da manzo Allah bai hijira. Eh, da ya hijira, ya hijira. Don Allah cikin malumman mu aka tafi da shi garinsa. Eh, yanzu da za a da mutum a ce an kore shi, sai a samu wasu gwanaye cikin maluman sunna wai bai da uslubi ne shi saka kore shi. To ga manzo Allah ya hijira. Yanzu muna bayanin ga da manzo Allah ya hijira nan 1446, kuma duk wani uban uslubi manzo Allah ya rinjaye shi. Amma san da manzo Allah ya hijira, yasa al'amarin mushriki shi ba wai batun uslubi ba ne fa. Hatta Allah subhanahu wataala ya yi wa mushrikai uslubin da za su gane addini kwasam so guda. Allah ya raba musu wata biyu. Kaga wanga babban uslubi ne, amma lokacin suka ce iqtarabati sa'atu wan shaqqa al-qamar wa in yaraw ayatan yu'ridu wa yaqulu sihrun mustamir. Ai uslubin da zai sa mushriki ya dawo cikin hankalinsa shine ga mu'jiza. Mu'jiza shi bature ke kira miracle, something that's out of the ordinary, abin da hankali bai ɗauka. Aka raba maka wata biyu, ai ya kamata ka gane wanda aka aiko shi har yayi wa'azi yayi addu'a Allah ya raba wata biyun nan ya zo da gaskiya ko? Abu Jahl ya ce wallahi sihiri ne. Akwai usulubin da ya kamata wannan ga theory and practical. Kaga theory na manzala na magana, practical na wanda ya aiko ni gashi ya raba wata biyu. Shi yasa yana so in gaya muku ku gane banda shi babu wani Allah. Don Allah tun daga wannan ranar nan ya kamata samu kafiri. To amma ranar ma aka samu kafirai. Sai Allah ya sauko da aya ce da Annabi Muhammad, iqtarabatis sa'atu wa shaqqa al-qamar wa in yaraw ayatan yu'ridu wa yaqulu sihrun mustamir.
Allahu Akbar.
Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya sheka da gudu.
Sallallahu alaihi wasallam.
Allah ya ce sun kiya ba su yadda, shi yasa bar Makka ka zo Madina. Shi yasa kuka ga muna cewa hijiran manzon Allah, abin da yasa wani lokacin mun kai kan wani point sai mu sai mu yi bayani, wani bai sani ana hijira bai san dalili ba. Hijiran shine an yi wa'azi mushrikai sun kiya, shi manzon Allah yayi hijira yayi kaura Mun gane ko? Yayi migrate min Makka ila Madina. Lafiya min baladil kufur ila baladil Islam. Sannan ko aka kafa daula islamiyya. Shi yasa muna bayanin ga yana da shekara 1446 miladiya Annabi Isa. Wai ranar da aka haifi Annabi Isa in ji su, domin su makaryata ne. Duk wanda ya iya dangana ma Allah ɗa, ya ɗauki allantakan Allah ya ba wani, ya kuma gama Allah cikin mutane biyu, ya ce alloli uku ne, ba karyan da bai iya yi. Ko da akwai abin da ta sa irin yanzu kamar misali dan darika da ya ce kamar in kai salatul fati yana daidai da Qur'ani so 6,000. Don Allah wanda ya ga sharri, in ya maka sharri ya baka mamaki. Ta sai yana ban mamaki da wani ke tsoron sharrin dan darika. Dan darika ya yi ma Qur'ani sharri, wa kuma ya saura? Wai in ka karanta salatul fati yana daidai da Qur'ani so 6,000, don Allah akwai sharrin da ya kai wannan? Na da kai an ce wani kunnin ka ya lankwashe, shi hankalinka ya tashi. Ka san inda muna tunani ba mu wallahi ba mu tanka su wazi za mu yi. Amma wani wallahi zage-zagen na da aka zage ka ka mutu ne. Wani kana zagin kama yana zan ka vitamins ne, kana samun lafiya. Allah sa mu gane.
Amin.
To kan haka Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam yayi wanga hijira. Su wayan ga yan miladiya, wai Annabi Isa an haife shi, wai da aka haife Annabi Isa zama mun ga 2225 years ko yan kai 26, oh, 25 2000, no, 2025 Years.
25 years.
Wa muna zan wunji su wai ai tantiran makaryata ne. Kuma wai yanzu aka muna cikin January, in ji su wai January kuma yana da kwana nawa? Hudu. To in ji su kenan wai. Ta Allah kiyamu da sharrinsu. Allah babu shakka a miladiyar Annabi Isa 2025 muna cikin wata January, yana da kwana ɗaya. Ikon Allah, wanga fa lafiya ko dai wani ya taba ni, ban dai ga wani ya taba wani ba. Muna da matsaloli, shi yasa muna so mun kare duk ai kayan da muke da'awa da shi. Ya kamata 'yan Darul Hadith da wanda suke saurare kwar mu sai sababbin kaya.
Allahu Akbar.
Eh, wayannan sun jima ƙwarai. Mun gane ko? Shi yasa ya kamata mu sai sabon light, mu sai sabon tripod, iPad ya riga an sai, muna da sabobi, ba matsala. Yasa wanga shine aikin da za mu yi, wanga shine sadaqatun jariya da ke gaban mu za mu yi da iko Allah. Ko na san mun samu minal mu'minina rijalun sadaqu ma ahadu Allah alai faminhum man qada nahba wa minhum man yantazir wa ma badalu tabdila. Wani ya ce ba sai an sai,
Allahu Akbar.
an sai kuma ka mutu. To kai ba sai ba, ya zaka kalle mu haka ji haushi?
Wallahi.
Ya kamata a sai, ya kamata a sai saboda ka samu ka zo kana kallo. To bayan Allah babu shakka a wannan kenan. Ga mu nan masallaci mu na Ahlus Sunnati wal Jama'a, Jami'ut Taqwa, ƙarƙashin makarantar mu na Darul Hadith, don gabatar da darasi a cikin littafin nan mai suna As-Sihru, safi, safi, hatarin safi, yanda zaka tsare kanka game da safi, sa'an nan kuma in Allah ya jarabce ka da safi yanda zaka warware shi. Mu yi karatu har muka kai wanga karatun. Abin da muke roƙon Allah shine cikakken ikhlasi, domin duk abin da za mu gabatar in babu ikhlasi shi yasa muna aikin banza. To Allah kuma ya kiyaye mu da aikin banza. Yanda za mu kiyaye aikin banza shine da ikhlasi. Allah ka ba mu ikhlasi, Allah ka ba mu ikhlasi, Allah ka ba mu ikhlasi. Sannan Allah kai ne Allah ka tabbatar da mu a bisa sunna na Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, domin mun samu kanmu cikin zamanin da bid'a na so ya rinjayi sunna. To Allah ya kiyaye mu. Allah ka dora sunna kan bid'a, Allah ka dora sunna kan bid'a. As-sihr, mu yi karatu har muka kai a tariqatu ma'rifati makan as-sihr, yanda ake a gane ga safi, inda safi yake. An yi safi, yanda ake a gane inda yake. Sai muka ce ana gane inda safi yake ta hanya guda biyu. Hanyoyin kuma hanyar shari'a ne, ba hanyar banza ba. Ba malamin boka zai gaya maka ba, ba wani malamin mai tsubu zai gaya maka ba. Hanya ne guda biyu. Na farko shine me? Imma bi nutkil jinniyil aris, mun gane ko kuma a'a, shi wannan aljanni da aka sa shi ya kai wannan safin nan, shi da kansa wurin ruqiya ya buɗe bakin sa ya magana. Ana samun wannan, masu ruqiya suna jin wannan, kun gane? She ya ce kama ga inda safi yake, ga inda safi yake, yana cikin ciki ne, na sa mai cikin abinci, Yana wuri kaza, yana cikin kunninsa ne, yana bakinsa ne, yana kansa, ko kuma an kushka daki yana wuri kaza, yana wuri kaza, yana wuri kaza. Kun gane? Sannan abu na biyu kuma, malam ya ce ana gane wannan ne ba da qira'atul Qur'an ala al-mashhur, bayan an karanta ma wanda aka yi masafin alqur'ani. Mun yi bayanin wannan, amma mun zo kuma zuwa gaba in muku bayanin kaifiyatul qira'a, yanda ake karanta wannan Qur'anin nan, kuma da ayoyin da ake karantawa, da kuma dalilan wannan ayoyin a shari'ar musulunci. Don ba mu son mu zauna nan mu yi kitabun ras. Mun gane, littafi cikin kanka ba littafi ne wanda yake ya fito alkitabu was sunna ba. Sai ma ya ce wa imma yatafaddala Allahu ala al-mas'uri bi ru'yati makanihi fil manam, ko kuma Ubangiji Allah ya maka falala, ya maka ni'ima cikin mafarki ka gani. Domin ana nuna muna alkhairayyar rayuwar mu da yawa cikin mafarki. Ana iya a nuna maka ka bi hanyar Accra, mun gane ko, daga Accra ka je ka siya wani wuri, gaba ɗaya ka tuma cikin iska, kai kanka ka san wani abu ne ko. Ana iya kana bacci malam, sai ka ga ƙarƙashin matashinka, ban sani ko cikin ku ne ya taɓa ga mafarki, ƙarƙashin matashinka kana fidda $10,000, kana fidda dollar, kana fidda. Baka taɓa mafarki ƙarƙashin matashi kana fidda kuɗi ba? Baka taɓa yi ba? Kai in baka mafarkin kuɗi ba tukunna da saurafa. Baka taɓa mafarkin kuɗi ba? Oh, ni na taɓa mafarkin kuɗi da yawa kuwa. Na tashi bashi, sai na ce to Allah ka kawo shi. Aha. Shi sa ana iya kai wani mafarki, wallahi kai mamaki kuwa, sai a wayi gari wannan alkhairi da ka gani cikin mafarki ya tabbata. Wani ya ce to me yasa kuke wanga magana? Manzon Allah ya ce mafarki iri biyu ne. Duk abin da ka gani cikin mafarkinka da ya burge ka, ka ji daɗi, daga Allah ne. Duk abin da ka gani, duk wani alkhairi da ka gani cikin mafarki, ka ga abu ka ji daɗi ya burge ka, kamar da na ce muku, ka yi mafarki malam kana ta sa kuɗi cikin banki, kana ta tara kuɗi cikin banki, ka yi mafarki malam ka buɗe wani akwati ga wurin 1 billion, 2 billion, 30 billion, duka naka ne. She ka tashi ba shi, kaka damu, ya zo da ikon Allah.
Allahu Akbar.
Manzo Allah ce kai addu'a ka ce ma Allah ga abin da na gani cikin mafarki, ya Allah ina roƙonka ka sa ka kaddara in samu wannan kuɗi ya zama mai alkhairi. Sannan manzo Allah ya ce she ka nemi wanda ka yadda da shi, ka ya nemi masoyi ka gaya ma wannan, domin in ka gaya ma mai hasada ya motsa hasadan shi. Mun gane ko? In aka samu mai hasada mai kambun baka maye kenan. To in Allah bai sa kai sa'a ba, she ka ga alkhairi ka gaya ma maye, ka gaya ma mai hasada. Domin akwai mutane da yawa suna cikin rayuwarmu suna hasada mu amma ba mu sani ba. Na kawo muku misali wancan sati. إذ قال يوسف لأبيه يا أبت إني رأيت 11 كوكبا والشمس والقمر رأيتهم لي ساجدين. قال يا بني لا تقصص رؤياك على إخوتك فيكيدوا لك كيدا.
Allahu Akbar.
إن الشيطان للإنسان عدو مبين.
Allahu Akbar.
إذ قال يوسف, النبي يوسف ya tashi, Allah ya ce da Annabi Muhammad Zan baka labari, akwai wani dan wanka ba annabi, sunan shi Yusuf.
Sallallahu Alaihi Wasallam.
Manzo Allah ce ra'aytu Yusuf wa qad utiya, na ga Annabi Yusuf, wallahi Allah ya bashi rabin kyau, kyakkyawa ne. Ya tashi yana murmushi yana dariya, yana murmushi yana dariya. She ya zo wurin baban shi, sunan baban shi Annabi Yaqub. Annabi Yaqub ya ce Yusuf lafiya? Ya ce ya abati, ya kai babana, inni ra'aitu 11 kawkaba, na yi mafarki na tashi, abin da na gani cikin mafarkin nan tauraruwa ɗaya 11, washamsa wal qamar, baba ai ra'aitu shamsa wal qamar, na kuma ga rana wal qamara, sannan me da wata. Baba ya ce lafiya? Li sajidin, tauraruwa 11 da rana da wata ina sai duka sun min sujada.
Allahu Akbar.
Don 11 sun maka sujada. Rana da girman ranar ga kuma yayi sujada. Wani ya ce ya za yi rana yayi sujada, magana Allah ne ba maganar ka ba ne. Ya za yi wata yayi sujada, ce magana Allah ne ba maganan ka ba ne. She ce dukkan su suna mani Annabi Yusuf sujada. Baban bai ce kaza ko kaza ba ne. She ya ce masa ya bunayya la taqsus ru'yaka ala ikhwatika fayakidu laka kaida. Ya bunayya, ya kai dana, ka san ba wani baba da ya kai annabi baba Annabi Yusuf. Ko ya babana yake, sunan babana Sheikh Tawfik, annabi Yaqub ya fi shi.
Na'am.
Kai ma ya fi ubanka.
Dole.
Kun gane?
Ina
To ga maganar da yi. Yace ya bunayya, ya kai dana. Kuma Annabi Yusuf ya fi ka, ya fi ni, kai ya fi babana, ya fi ubanka. Abin da sa nake wanga maganar don ku ji maganar da aka yi musu. Shi yasa mu ma za mu ba da shawara, ba laifi ba ne. Shawara ya ce mai, ya ce ya bunayya, ya kai dana, maganan ga na rana na wata ɗaya 11, sannan da rana da watan nan ka gaya ma wani? Ya ce ban gaya musu ba. Ya ce to ina gama ka da Allah, ni ne babanka, yayanninka wanda ni na haife su, ni na haife su, na gama ku duka na haife su, amma wanga magana kaka gaya musu. Shi sa ana iya ka ga yaranka guda mugu ne, ko kuma akwai wasu suna mugu aniya ko shi ka ga ba komai ba ne, yayanka ne. Ana iya yayanka mugu, wallahi yayanka ma me mugu. Ana iya kaninka ne, a bari ya sani ba komai ba ne, ai ku duka an haife. Wallahi ana iya wanda aka haife ku kuka fito wuri guda, abin da yake neman ka da shi Fir'auna ya samu ka maka wannan. Wallahi wallahi Annabi Yaqub ya ce ma Annabi Yusuf kaka gaya musu. Ya ce lafiya, ya ce fayakidu laka kaida, sun yi su shirya maka sharri. Shi sa ku lura, wallahi ana yi ana kulla maka wani sharri ko ana gaya maka wani maganganu, gidanku yake fitowa. Cikin gidanku wani ke ba da labari kuma karya yana shirya maka sharri. Shi sa ku bar ruduwa da ce ai baban shi kenan, ai kanin shi kenan, ai dan wan shi kenan. Kariya ne. Ana iya yayana, kanina, babana, amma mugu.
Allahu Akbar.
Ko ba haka ba?
Haka ne.
Kuma gidajen ku kun san muguntan da ake muku. Wani bi kai abin da aka ciyar da kai kana yaro, in ba don Allah ba da yanzu ka zama mele. She ce fayakidu laka kaida, ina tsoro in ka gaya musu su kulla maka makirci. Don Allah baba ya ce ma ɗan shi kai ya gaya ma sauran yara wani alkhairi, bai ga wani abu ba, ya fahimci wani abu ne, ya fahimci wani abu ne. To amma ka san baba kuma she na ya nuna lalle shi mahaifi ne, sai ce ai wannan al'amarin nan ba wai yayanninka ne mugaye ba, inna shaytana lil insani aduwwun mubin. Duk abin da za su yi shaidan ke amfani da mutum yayi wannan aikin nan. Shi sa nan ga magana na shine, in ka ga alkhairi ko kuma kana da alkhairi ko ka yi mafarki ka ga alkhairi, ka yi jump wai ga yayana ko kanina, a'a, tabbatar bayan yayanka ne ya alakan ku yake, bayan kaninka ne ya alakan ku yake. Mun gane wannan karatun nan ko? Ana iya wallahi wani waje ya fi ɗan wayanka gida neman maka alkhairi. Kai ba dewan mu ma mutuncin da muka yi da darajar da muka samu waje ne, ko ba ka ba? She wani ya maka abin da tun da cikin gidanku ba taɓa maka ba. Wallahi wani mutum waje ya maka abin da cikin gida wani bai taɓa maka ba. Ko ba ka ba? Ko ba ku ta samu alherin da cikin gidanku ba taɓa muku ba? In ka kawo alherin kuma ya da mutumin gida rashin ya bata. Domin ya sa kanshi, ya kafa kanshi, in ba shi ba kowa bai alheri gidan, kowa bai zama mai alheri. Shi sa in kai mafarki kaga alheri kaka gaya ma kowa, she ka tabbatar da masoyi. Kai ana iya ma matanka ma muguwa, ba ƙaramin shegiya ba ne. Shi sa shawaran da zan baku ne, in ka gani gaya mammanka
Allahu Akbar.
ma dai hawa yayi wahala ko, amma mata 50-50 ne. Akwai wata kuma kana iya da sananin yadda take burge ka, kai kanka ka san wanga in an jefo mashi ta shiga gaba.
Dole.
To Ita ma ka iya gaya mata. Don akwai wayansu matan haka ne, suna da alkhairi ƙwarai, amma irere suna na Khadija, suna na Aisha, su Maimuna, su
Sise.
ka san Khadija ta mutu ta ba manzo Allah ko dai?
Kwarai.
Nana Aisha fa, Hafsa, Maimuna, Juwairiya, Ummu Salama, ire-iren su.
Haka. Haka. Dole. Allahu Akbar. Haka.
Allahu Akbar.
Yasa an kaga matanka tana yayin wani sifofin nan, ka iya ka gaya mata.
Sise.
Sannan manzo Allah ya ce in kuma kai mafarki mummuna bai da daɗi, to daga shedan ne, kaka gaya ma kowa. Shi sa irin wani zai ce yau wallahi mafarkin da na yi ba daɗi, aha ba daɗi, ina son gaya maka, kace ban son shi, kaka gaya min. Wallahi manzo Allah ya hana a yi bayanin mafarkin da bai da kyau. In manzo Allah ya hana abu kuma bin yin shi haramun ne, yin shi haramun ne. Shi sa mafarki bai da daɗi ba faɗi, shekaru ki Allah kuma yayi me ya sare ka game da wannan al'amari. Amma wani da yayi mafarkinsa ba daɗi, she tashi da safe yana gaba da babanin shi, she tashi ya fara gaba da kanin baban shi, lafiya wai jiya ya gan shi ina, ko ya ga baban shi yana ta bin shi, ya ga wani doki na ta bin shi, doki na ta bin ka, kaje ka kwanta kan katifa, ya doki bai bin ka, kaje ka kwanta kan abincin doki, ai dole kai mafarki yana bin ka ko? To Allah kiyaye baki da. To wannan kenan. Shi yasa bayan Allah wanga al'amari shine muke son ku gane cikin mafarki kuna iya ku Allah na iya nuna maka wani abu, mun gane ko ya zama maka alkhairi. Sannan kuma in ka ga sharri, manzo Allah ce kaka ga ma kowa. Yau ga karatun mu shine ya za a yi Ubangiji Allah ya gusar da safi. Akwai sabubba guda biyu da in an maka safi kan wannan Allah na iya gusar da shi, ya narkar da shi, ya tafiyar da shi. Kaga an nuna muna illa ga yadda za mu yi maganin illa. Abin da ya bar bin manzo Allah ke da daɗi kenan, ya gwada maka ga masala amma ga yadda za a warware masala. Shi sa kaga yanzu akwai safi, sa'an nan shari'ar musulunci kuma zai muna bayanin yadda za mu yi me, yadda za mu yi maganin safin. To shi sa yau maudu'i mu shine ya za a yi wannan safin na a wayi gari babu shi. Sa za mu je.
سببان لزوال السحر.
Sababani azimatani, sabubba guda biyu masu girman gaske wanda yake da su ne za a gusar da me, za a gusar da as-si'ru safi. Na mustaz na farko,
الدعاء والتبتل إلى الله به.
abin da zai bari in an maka safi a wayi gari babu safi shine addu'a, addu'a. Addu'a. Wa idza sa'alaka ibadi anni fa inni qarib ujibu da'wata ad-da'i idza da'an falyastajibu li waliyu'minu bi la'allahum yarshudun. Wa idza sa'alaka ibadi anni, Allah ce da manzo Allah idan bayinka suka tambaye ka game da ni Allah subhanahu wa ta'ala, ya al'amari na yake lokacin da mutum ya shiga cikin kunci, ka gaya musu inni qarib fa inni qarib, ka ce musu kasu je wurin kowa, ina kusa da su. Kasu je wurin kowa duk lokacin da kama wa idza sa'alaka ibadi anni, idan bayina suka tambaye ka game da ni Allah subhanahu wa ta'ala lokacin da suka shiga cikin matsala, lokacin da suke neman alkhairi, Allah ya ce ka gaya musu kasu je wurin kowa domin ni da suke nema nan fa inni qaribun, ina kusa da su, na fi kusa da kai da kanka. Allah ya fi kusa da mu dukkanmu da kanmu da kanmu. Shi Allah ya ce ujibu da'awata da'i idza da'an, ka gaya musu ni Allah subhanahu wataala ina jiran mai kira na ne da ya kiran ansa kiran.
Allahu Akbar.
Ni ba abin da nake jira kurum, sai dai ku bayi ku zo ku ce min Allah ga muna nema in baku, ina da shi ban komi da shi raba muku da so yi.
Allahu Akbar.
Ujibu da'wata da'i idza da'an falyastajibu li waliyu'minu bi la'allahum yarshudun. Sai sa nan Allah na gaya muna in muka shiga cikin matsala ba wani malamin boka da zaka je wurinsa, ba wani malamin tsubbu da zaka je wurinsa, ba wani malamin mai tsafi da zaka je wurinsa. Wurin wa zaka je?
Allah.
Aqrabu ilayka min hablil warid. Ya ayi ya zo aqrabu ilayhi min hablil warid. Allah na kusa da mu sosai. Kai don Allah zan tambaye ka, akwai wanda ke kusa da dan adam ya kai Allah? Ba shi, shi ya halice ka, ya kawo ka duniya. Yanzu aka daban ga muku duk waswasin da ke cikin zukatanku da abin da kuke nema Allah ya sani. Duka Allah ya sani. Ba ruwan Allah wai wan an yawa wurin roƙon shi, ko wan ya nemi, wan ya nemi, wan ya nemi, wan ya nemi. Ni ne an zo na shance kuɗin ya kare, na ba wan, na ba wan. Shi Allah bai karewa. Karewa yayi guntu ya zo wurin Allah.
Kwarai.
Abin da ake kun san karewa ko yana zo cikin rayuwa kai karar da kai, yayi guntu ya je wurin Allah. Shi karewa da kanshi Allah ya halice shi.
Dole.
Shi yasa yayi kadan ya je wurin Allah, har wai zai karar da abin da ke wurin Allah. Ai da ya ƙone shi da kanshi. Shi yasa shi Allah babu ruwan shi, ya baka biliyon, ya ba wani biliyon biliyon. Shi yasa ba wani malamin da wai zaka je wurin shi ya maka yanka bukatan kai biya. Yanka in kana son ka yanka, ka yanka dabba. In yanka dabba na burge ka, kama tolotolonka, kama ragonka, kama akuyanka, kofan gidanka, ka ce Allah yonga zan yanka tolotolon zudda jini saboda kai.
Allahu Akbar.
Billahi azim yana burge Allah.
Allahu Akbar.
Ka ɗauki wuka ka sa ma dabba jini dai zuba don Allah. Ba wanda ke burge Allah ya kai ka.
Allahu akbar.
Eh, shaka tambaye ka me yasa, kace ba komai ba ne, na yi ma Allah ne kawai. Eh, shi yasa Annabi Ibrahim ya ce qul inna salati, qul inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati, wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin la sharika lah wa bidhalika umirtu wa ana awwalul muslimin.
Allahu Akbar. Allahu Akbar.
Na'am. Inna salati, sallolina, wa nusuki, wani malama suka ce nusuki nan ga yanke yanken da zan yi duka baki ɗaya, wa mamati mutuwa na, salati wa nusuki wa mahyaya rayuwata, sannan da mutuwa na nawa ne? Nace lillahi rabbil alamin. Allah huna milkiya, milkun lillahi wahdahu, na Allah ne shi kade, la sharika la, shi kade ne, ba kowa ciki, ba Lata, ba Uzza, ba Fir'auna, ba Namrudu, ba manzo Allah, ba Annabi Isa, ba Shehu Tijani, ba Sheikh Ibrahim Inyas ciki. Lillahi la sharika la, shi kade ne, bai da abokin tarayya ciki. Yasa in kana so ka yanka dabba, ka yanka dabba, in ka yanzu da jini ka kama rago, babban rago, katon rago, she ka ajiye shi. Ya Allah, kai ne Allah, ragon gani na sai da kuɗi na, kuma Allah ina da bukatu masu yawa, amma zan zudda jinin ga Allah ka biya min buƙata na. Shikenan magana ya kare. Amma ka je she malamin boka ya haka, ya haka, ya haka, ya haka, ya haka, ya haka, she buga, ya buga, ya buga, ya buga, ya buga, she ce a ji a samu jan rago mai kafa kaza, wuri kaza, a yi kaza, a yanka shi lokaci kaza. Shirka ne, haramun ne, haramun ne. Amma ka yanka dabba ka zudda jini don Allah, zudda jini saboda Allah yana daga cikin ibadu masu girma. واتل عليهم نبأ ابني آدم بالحق إذ قربا قربانا فتقبل من أحدهما ولم يتقبل من الآخر قال لأقتلنك قال إنما يتقبل الله من المتقين. إذ قربا qurbana, wannan qurbanin nan wani ya je kawo kayan gona, ya ce Allah ga kayan gona na baka. Shi gudan wannan ke ce ma Habil, ya ce ya Allah ga babban karo, babban dabba, babban rago zan yanka in baka. Naka ce ma ba ya yanka ba ne, ya ajiye ma Allah ne. Farin wuta ya fito daga sama ya ɗauki ragon ya tafi da shi. Shi Allah ya ce fatuqbila min ahadihima, aka karɓa madayansu. Ashe in kai yanka Allah na karbawa, ko ba haka ba? Shi yasa bayan Allah shi ma yana daga cikin manya-manya ibadu wanda yake Allah subhanahu wataala yana karɓa. Shi yasa bayan Allah abin da ke bari in an maka safi, safin ya guje, ya zama na kai wanda aka yi masafin nan, ko kuma kai da ke da alaka da wanda ake masafin nan, farkon abin da ya kamata ku yi shine mai addu'a. Addu'a, addu'a babban ibada ne.
Menene addu'a? Shine ka ce ya Allah gani bawanka na zo zuwa gare ka. Sannan Ustaz wanne?
والتبتل إليه بحل السحر.
التبتل هو الانقطاع، هو الانقطاع. التبتل بمعنى الانقطاع للعبادة. In an ce التبتل shine ka yanke kanka, ka kebe kanka, ba komai ba kana ibada. Kamar misali ka tashi ƙarfe 1 na dare, kowa bai ganin ka, kai alwala, shi ka zo ka zauna, kana zaune, shi ka tashi kuma ka miƙe ka saya, shi ka yi kabbara, Allahu akbar, alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanir rahim, cikin ɗakin ka kai kade haka zo ka kai iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, haka zo ka kai waladdallin, ka ɗauko alif lam mim, kana karatu, kana karatu, kana karatu, ko kuma a'a kul huwallahu ahad Allahu samad. Da kai wannan ka kare shi, ka je ruku'u, ka taso ka kuma je, ka taso kuma ka kuma je, ka taso kuma ka kuma je, ka taso kuma kana zuwa, kana zuwa, kana zuwa, kana koma, kana zuwa, cikin dare ba kowa. In ji manzo Allah ya ce a gaya maka Allah na sama na farko yana tambayan ka me kake so maka.
الله أكبر.
At-tabattul ila Allah, al-inqita'u lil ibada. Ba abin da ke burge Allah kaman ka ɓoye kowa bai ganin ka kana kiran shi.
الله أكبر.
Ba abin da ke burge Allah kamar ka ɓoye, kamar in ɓoye, kamar mu ɓoye, kowa bai ganin mu, kowa bai ganin ka kana kiran shi. Ba ka zo ka ce labbaik Allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik. Ah, yanzu wanga ne ko Allah ne? Kai ba wanda ke da bahaushi ma cikin musulunci kai ka. Amma ka zo cikin dare ƙarfe 3 na dare, bari ga muku wani abu. Ka ka tashi ƙarfe 3 na dare, ƙarfe 2 na dare, 12 na dare, ko kuma ka kebe wani lungun da kowa bai ganin ka, kana ibada don Allah, ya in ka taba ya kake ji? Kai kanka kana sani sai wanga kana cikin bayin Allah. Kana feel, you feel it, you feel it. Kai da wani yanku maluman salaf, akwai malamin salaf dan yana qiyamul layl, yana qiyamul layl, yayi qiyamul layl, yayi qiyamul layl, yayi qiyamul layl, yana karatun Qur'ani, yana karatun Qur'ani, yana karatun Qur'ani, yana zidda hawa, yana kuka. She matan shi ta dan motsa kadan za ta juya ta duba wane ne, ya kashe bole bole, ya kife ya kwanta.
Namiji.
Yana sallan dare, yana sallan dare, yana addu'a, yana kuka. She matan shi ta dan motsa za ta tashi, da ya ji alamar matan shi za ta tashi har ta juyo ta gan shi yana addu'a, shi kashe bole-bole ya koma ya kwanta. Wani ya ce wa ya gaya mana? Ita ta gaya muna. Akwai wanda ya yi kiyamun laili shekara 20 matan shi ba ta sani ba. Kiyamun laili. Kun ga wanga bayan Allah ga su suka je yaƙin Falastin suka ci nasara. Su suka karɓo Falastin hannun arna. Ku gaya min waɗanda suke waɗanda mutane da nake muku bayani sun ga da Falastini yanzu nan su yi kama. Akwai wanda ya ki dariya, aka ce mai lafiya, ya ce ya zai dariya, arna na Baitul Maqdis na hannun arna, ta ya zai dariya? Amma yanzu Baitul Maqdis na hannun arna, muna kidi muna rawa, muna kidi muna rawa, matanmu da maza ana gamuwa, ana kidi ana rawa, ana shegantaka, ana maulidi, ana salatul fatiha. Ya za ka Baitul Maqdis? Ya za ka rubuta? Ya za ka Baitul Maqdis? Ya za ka ga Allah Benjamin Netanyahu shi ya taba cewa wani magana shafi na Allah. Eh? Ai Benjamin Netanyahu ya fi wanda ke salatul fati.
Kwarai.
Dan shi bai ce wani magana shafi na Allah ba. To she kai kana wanga shegantaka, wai za ka karbo salat, wai za ka je ka karbo Baitul Maqdis. Ka in ka ai inda yake ma yafi inda za shi. Inda yake. Ai shi da kanshi ya ce a bashi wurin. Baitul Maqdis sai shi ya ce a bashi wurin. At-tabattul ila Allah, kebewa, ka kebe kana ibada. Kowa bai sani ba me kaje kai, me ke faruwa, kowa bai sani ba. Malam ya ce addu'a wa tabattul ila Allah bi halli si'r. In kai wannan kurun, ana iya wannan kurun ya warware safi. A maka safi ko kana cikin wani kunci, ka kebe cikin dare kana gaya ma Allah, To ana yakan da safe magana ya kare. Na'am Ustaz.
قالت عائشة رضي الله عنها.
Qalat Aisha, kaga abin da ya gyara tafiyan Ahlus sunna wal jama'a shine da an yi bayani sha kawo dalilai ko? Qalat Aisha, za kafa hujja kenan. Na'am malam, kawo hujja.
كان رسول الله صلى الله عليه وسلم
Kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah ya kasance wani lokaci ya kasance, na'am na Aisha, me ke faruwa?
يخيل إليه أنه يفعل الشيء.
Yuqayyalu ilayhi mana yusawwaru, suwira lahu, ana iya asuranta masa kamar yana abu, shay ya zaci kamar yana abu. Don ka gance yukhayyalu ilayhi, yukhayyalu ilayhi bi ma'ana abin da kake ganin na ba shi ke faruwa ba. Kamar da ya faru game da Annabi Musa da masahirtan na, sai Allah ya ce yukhayyalu ilayhi min sihrihim annaha tas'a fa awjasa fi nafsihi khifatan Musa qulna la takhaf innaka antal a'la wa alqi ma fi yaminika talqaf ma sana'u innama sana'u kaidu sahir wala yuflihu as-sahiru haythu ata. Da suka jijjefa waɗannan igiyoyinsu da sandunansu nan, sai suka zama macizai suna kai kawo. Sai Allah ya ce da Annabi Muhammad ba macizai ba ne, Annabi Musa ke ganin macizai ne, saboda yukhayyalu ilaihi min sihrihim annaha tas'a. Ai suwira la su wa shi sa anya mai safi fa shi zo ya wani abu haka. Ba ku ga wawaye ba, akwai su wawaye suka ji Anas bai sani ba yana aiki, eh an wawantar da kai ne, shi maka kamar yana aiki, ko kuma a'a safi ya kama ka. Shi sa kun lura irin magicians ga da muna zuwa Kajetiya ga fa Kajetiya yana kira da yawa sun Kajetiya ba Kajetiya irin kama in an ce Kajetiya kama irin su cycle, mu ma namu kuma shi kenan Kajetiya. To kaga da ka zo inda mu hau mota, shagaga irin magicians nan, wani katon arna ya zo shaga je be dia gro, ya be dia gro, za mu yi wasa, za mu yi wasa. Shikenan shagaga ya shiga, she kawo akwati, she shiga cikin akwatin, she bullo wani wuri, she kawo babban akwati fa, she shiga ciki, she a rufe shi. Kai kana kallo gashi ne yanzu ai ya kamata ya fito ciki, she bullo ta bayan ka, she buga ke yanka. She ka gana ta bi a yukhayyalu ilayhi min sihri ma annaha tas'a. Dobarin ga muku ba wani ya ce to yanzu wani ya ce malam to ya aka ya shiga cikin akwatin amma ya fito ta nan, ya akwatin na ya buɗe ya fito ya taka ya zo bayan ka, amma kai an rufe ido ka baka gani. Eh, ba wai ya shiga cikin kasa ba ne ya fito, a'a ya fito amma ku ba ku gan shi ba. To safi kenan, safi kenan. Annabi Muhammad shi da abin ya faru ya samu shi, Nana shi na ba mu labari cikin hadisin da ina jin ga hadisin Imam al-Bukhari ya rawaito hadisin nan, hadith number 1145. Nana shi tace sahara Rasulullah sallallahu alaihi wasallam rajulun, sahara Rasulullah, sahara Rasulullah sallallahu alaihi wasallam rajulun min Bani Zuraiq. Wani bawan Allah cikin Bani Zuraiq yayin manzo safi, yayin manzo Allah safi. Muka ce da nashi suna tace Labid ibn al-A'sam, sunan shi Labid ibn al-A'sam, mai safin kenan. Sai hatta kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yukhayyalu ilayhi annahu kana yaf'alu shay'a wa ma fa'alahu. Har ya zo ya kai manzo Allah ya ji yana wani abu amma ko manzo Allah bai aikata ba. Wayansu suka ce manzo Allah yana iya masa kaman yana tare da matansa ko suna yana wani biyan bukatansa, amma ko ba haka ke faruwa ba. Malama suka ce wanga safin da aka yi ma manzo Allah ya taba aikaceceniyan shi na normal rayuwar shi, ire-iren kamar zai tashi ya shiga, amma wahayin da Allah ke ma manzo Allah safi ya guntu ya taba wahayi. Kun gano ga karatu? Wahayi, ayoyi da hadisai da fatawan da manzo Allah ke yi, wanga safi ya guntu ya kusa da shi. Kun gano na karatu? Sai na nashi ta ce har manzo Allah ya ji yana aikata wani abu amma kuma bai aikata ba. Hatta idza kana zata yawmin, da manzo Allah ya ji wannan abin na damunsa, aw zata lailatin, wani dare, wa huwa indi, yana wurina, lakinnahu da'a wa da'a. Sai manzo Allah ya ce da Nana Aisha, halin da nake cikin ga ba yanda zan shirin tashi. Sai manzo Allah ya tashi yana ta kiran Allah, yana ce ma Allah yanayi na ya sake, Allah na zo wurinka, yanayi na ya sake, na zo wurinka, yanayi na ya sake, na zo wurinka. Sai manzo Allah ya ce ya Aisha, ya ke na Aisha, ta ce manzo Allah lafiya? Ya ce yanayin da nake samun kaina cikin na kai kara wurin Allah, fatawa ya sauko.
Nana Aisha ta ce manzo Allah me ke faruwa? Yace atani rajulani, atani rajulani. Bayan da na yi addu'a, na yi addu'a, na yi addu'a, shi Allah ya aiko mini da mazaje guda biyu, mala'iku kenan. Faqada ahaduhuma inda ra'si wal akharu inda rijlai. Sai guda ya zo ya zauna wurin kaina, guda ya zo ya zauna a gun kaina, ba ko ba ka ba? Sai guda kuma ya zo ya zauna a gun kaina. Da guda ya zo ya zauna a gun kaina, wa ahaduhuma, ɗayan su kuma qa'ada inda rijlai, ya zauna wurin kafana. Faqala ahaduhuma li sahibi. Allahu akbar.
Allahu Akbar.
Da manzo Allah ya addu'a kenan. Shi yasa ma'ana shine in an maka safi addu'a za ka yi, biyan buƙata ya zo daga Allah. Kun gane wannan karatun insha Allah. Sai Nana Aisha ta ce sai Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce da Nana Aisha, shi wanda ya zauna dab da kaina da kuma wanda ya zauna wurin kafana, yanzu manzo Allah na kwance, mutane biyu na sun sa manzo Allah na tsakiya, guda na ina wurin kai, ɗaya kuma na wurin mai, suna zaune ko suna saye? Suna zazzaune. Guda na zaune, wannan na zaune, wannan na zaune. Sai suka fara fira. Mu ji firar. Faqala ahaduhuma li sahibi, sai shi wanga mala'ikan shi ya gaya ma abokinsa, ma waja'ur rajul, me ke damun manzo Allah?
Sallallahu alaihi wasallam.
Faqal, sai shi wanda ke zaune kafan nan ya ce matububun, an masa tubbu ne. In an ce matubub, matubub tubbu. Shi sa malummanmu, iyayenmu, in mutum na safi sha ce mai malamin me? Malamin tsubbu. Lafiya. Saboda in balarabe ya ce tabbahu matubub, bi ma'ana in baka jin larabci in ana bayanin kalma ja gefe. In an ce matubub bi ma'ana mas'ur, ma'ana matubub me mas'ur, matubub ya ma'ana matubub, sai ce an masa safi. She gudan ya ce wa man qabbahu, waye mai safin? Qala Labid ibn al-A'sam, ya ce ai malamin tubbun shine Labid ibn al-A'sam. Sai ya ce fi ayi shay'in, da me ya masa wannan tsafin nan? Sai ya ce fi mushtin, ya doki matsefi ne, wa mushata, sa'an nan kuma da sauran gashi. Ai na ga muku musht shine matsefi, mushata shine wanga mushata kenan. Sai ya gama ya kulla, ya kulla, ya kulla, ya kulla. Bayan da ya kulla, aka je aka hada shi da shiki, akwai wani abin da ke fitowa cikin dabino, aka saka, aka kulla, aka kulla, aka kulla, aka je aka jefa cikin wani rijiya mai warin gaske. Shegudan ya ce wa ainihu, na bigiren yake, na inda aka yi ma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama safi ina yake? Da ya tambaye shi ina yake, sai ya ce ai ga inda yake. Fa ataha rasu wa ainihu, shi ya gwada fi bi'iri Zarwana, fi bi'iri Zarwan, akwai wani rijiya da ake ce mai bi'ru Zarwan, wurin yake. To da gari ya waye shi manzo Allah ya rijiya. Aka ce da aka zo Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya bar aka fito, gashi nan ruwan rijiyar wari. An ce riwaya guda biyu ne, akwai an ce manzo Allah ya zo ya fi da wannan safin, akwai wanda aka ce mala'ikun suka ce wurin wannan bigiren na suka fi da wannan safin na, Allah ya sauko da kul a'udhu birabbil falaq da kul a'udhu birabbin nas, ana karantawa ana warware wannan safin, ana karanta ana warware safin nan, kan a gama sai manzo Allah ya mike ya zauna.
Sallallahu alaihi wasallam.
Shi sa daga nan sai malam ya ce fastajaba Allahu du'ahu, sai Allah ya ansa kiran, ya Allah ya ansa addu'an Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Shi yasa in an maka safi, in an miki safi, ina roƙonku addu'a za ku yi. Abin da yasa nace ina roƙonku, wallahi kaga wani Ahlus sunna ne, kaga wata Ahlus sunna ne, kaga malamin sunna ne, almajirin sunna ne, amma in jarabta haka ya sauko shi zama mushriki. Sai ce kai abin nan fa an ce in ka zauna fa an samu matsala. Kullun shan tuna da malamin da aka ce ana mai bayani, yariyarsa ta samu jarabta, ana mai bayani, shi ya ce za shi wuri kaza. Shi ya ce malam ba kuke muna magana, ya ce don Allah ƙyale malumin sunnan nan, ni na zauna yariya na ta lalace ne. Malamin sunna, wallahi malamin sunna. Shi sa da muke tafsiri muka kai suratu Yusuf inda Allah ya ce wama yu'minu aktharuhum billahi illa wa hum mushrikun. Nace Allah kai gaskiya, ni ma na ga guda. Eh wallahi. Nace ya Allah kai gaskiya, ga imani ga shirka. Nace Allah ni ma na ga wani wanda ke da wani ne Ahlus sunna.
Innal hamdalillah, jama'a ku kama Allah, banda Allah ba kowa. Aka wayi gari yana zaune gaba malamin boka. Wa ma yu'minu aktharuhum billahi illa wa hum mushrikun. Ga imani, ga shirka, ga sunna, ga Tijaniya. Shi kade mun kirfaila shi kade. Ai yanzu aka gane akwai malumman da sun gama sunna da Tijaniya duka suna yi, kun san su ai.
Eh.
Akwai cikin mu nan wanda ya gama bin duka yana yi, su ma akwai cikin su wanda ya gama bin duka yana yi. Sannan akwai wanda yana sansan sunna, akwai wanda kuma yana sansan Tijaniya.
Sai.
Mun yi na mu ho.
Amba.
Akwai wanda duwa ko dan tijaniyan ka tambaye shi wan fa ya ce a wannan sunna ne ba shi cikin mu. Akwai wanda in ka ce malam wani, ce malam wani namu ne. Mun taba zuwa wani taro daga Central nan, muna gaban polisai, ga malum Ahlus sunna, ga Ahlus sunna, ga Tijaniya, muna zo ne. Wallahi dan darika ya tashi ce wanga malam wani mu namu ne, mu da shi ne, amma ana singa shi ke kawo shekantaka cikin kuma shi. Wallahi wurin taro ina zaune ya min barazana, amma shi malami yana gaba wai nasu ne. Na kallon munafukai biyu, wai malamin nasu ne, amma ni shi na ce alhamdulillah. Na tashi kuma malam na bata mai rai, kara bata mai rai. Aini ka ƙyale ni ya fi fa, amma min wani barazana cikin da'awan ga in na zo sabon sati, in kamar satin ga kamuna barazana, to in Allah ya bani sa'a ba mutu ba na komo sabon sati, ka san kai ƙaramin shege ne.
Allahu Akbar.
Wallahi wallahi ka san kai ƙaramin shege ne, ba zagi ba komi, amma na gane karatun nan ya zama matsala, to yanzu zai kara zama matsala. Kuma ni ina kuma mutum na kusa da ni, an kai batun da'awan ga yana so ya min dabara, malam wallahi yanda abin nan ke tafiya, to kaga da na duba ka haka, wallahi wallahi ka ai dai sun sani ka kare naka, wallahi ka kare naka. Kai da in na yi kuskure, in na ja wani baki ban ja da kyau ba, ko na yi fassara duba, ko ina cikin karatun zana ka aiko min, ina karatun ga usari ya aiko min wani abin duban gyara, in na yi kuskure ka gaya min, na yadda. Amma ka zo ka ce eh wallahi yanda ni kan na ai ba su duka ke yi ba, ai kaza, ai wallahi shi mutumin nan ma ai bai san abin da yake ciki ba, ai wallahi malam a duba abin nan, ka ga me shi malam ban ga abin ban haushi gaban ka, ka ga wani John wai yana da wayo, ka ga Johniya. To ire-iren sunna wallahi in ba ku yi hankali da su suna kusa da ku sun durmiyar da ku. Dewan samarin sunna abokansu ke bata harkansu, wallahi abokansu sun yi abu, wallahi mu da muna tare da kowa, to mun ji kaiwa kai ubanwa, kai hujja ne cikin tafiyan sunna, kai ba hujja ba. Shi yasa mu mun bar kowa ya gane fa, wallahi na ransa da Allah ko limamin tafiyan sunna bai iya bar mu compromise cikin tafiyan sunna ga wallahi wallahi. Kuma babu sunna saboda limamin sunna, muna sunna ne saboda in mun shiga kabari, man rabbuka rabbi Allah, ma dinuka diniyal islam, man nabiyuka, mu iya mu kira sunan manzo Allah. Yasa ban yadda wani limami ko na'ibin shi ko wasu limamai su dagule lissafi na, ban yadda da wannan, bai yi. Yanda baka yadda da nawa ba, haka ni ma ban yadda da naka. Anyan to anyan ciya, hanyar jirgi daban, hanyar mota daban. Annabi Muhammad da'a Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam thumma da'a, manzo Allah ya kira Allah, ya kira Allah, ya sake kiran Allah. Shi yasa roƙon ku da nake yi ne, in safi yayi safi, in bala'i yayi bala'i, kunci yayi kunci, wa za ku kira? Allah da kansa ya ce fa inni qarib, ina kusa da ku. In Allah na kusa da kai, wurin wa zaka kuma? Falyastajibu li waliyu'minu bi la'allahum yarshudun. Allah da kansa ya ce duba kun ga ni ba falala yana wuri na ne, ina jiran kurun ku kira ni ba ku. Nabbi ibadi anni ana al-ghafurur rahim. Ka kai mu bayina ni mai gafara ne, mai jin kai ne. In suka yi zunubin kansu damu su zo na yafe.
Nabbi ibadi anni ana al-ghafurur rahim. Ghafurun ala wazn ne fa'ul, bi ma'ana gafaran ya wuce inda kake tunani. Mutum ya kashe mutane 99, ya gama malam buga-buga ya kashe su yi dari, ya zo kuma wurin roƙon gafara, tun bai daga hannu ya roki gafara ba, tun bai daga hannu ya roki gafara ba, niyya kurun Allah ce na yafe mai shi gina aljanna.
Allahu Akbar.
Shi ce ghafurur rahim, ni mai gafara ne, na yi gafaran kuma in baka abin da baka tunani. To in kana da wanga Allah, wurin wa zaka? Shi yasa manzo Allah ya je wurin Allah. In manzo Allah ya je wurin Allah, kai me kake jira? Manzo Allah ya je wurin Allah fa, kai me kake jira? Ka jira kowa. Kisa kuma zuwa wurin maluman sunnu, ku zuwa wurin, ku zuwa wurin maluman boka, ku bar zuwa wurin maluman sunna masu yaudara. Wai ai saukan Qur'ani, ai saukan Qur'ani, mun ji Qur'ani alkhairi ne, ba magana mai alkhairi da ya kai Qur'ani. To amma manzo Allah ya taba saukan Qur'ani saboda biyan buƙata? Abin tambaya kenan. Eh, bai yi ba, amma ya amma dai yanzu za mu tambaye ka, ya kai malam wanda ya shar'anta wanga ibadan, ya kai ka gano ibadan da manzo Allah bai gane ba? Ya kai zaka fara ibadan da sahabbai da manzo Allah ba su yi ba? Kai aka aiko muna ko manzon Allah? A antum a'lamu amillah? Ku da Allah wa yafi sani? Ke sa kaga bara yaudare ka, ai Qur'ani ne mun ji. Wa yafi amfani da Qur'ani? Wa yafi sanin darajar Qur'ani? Wa yafi sanin abin da za a yi aiki da Qur'ani? Ya kake aikata abin da manzo Allah bai aikata ba? Wannan shi ake ce ma karambani. Manzo Allah bai taba kira sahabbai ku zo mu yi saukan Qur'ani saboda wani ya ji ciwo ba, ko wani zai buɗe gida. Ya taba yi? Bai taba yi ba. An buɗe gida zamanin sa ko ba buɗe gida ba? An gina ko ba gina ba? An haifu ko ba haifu ba? An yi rashin lafiya ko ba yi ba? To ya bai zana rubutu an sha ba ko bai saukan Qur'ani ba? Ya ku kuka gane ibada da manzo Allah bai gane ba? Come on, are you people okay? Kuna da hankali kuwa? Kisa kullum muna so mu kan hujjoji ku gane cewa shirme suke yi. Kun gane karatun? Ai kuna gamsuwa? Na. Wani ya ce mai Anas, na ce eh. Ya ce wallahi ana batun rubutun nan, ni kullum ina ganin kamar kana takura, amma ran da ka kawo batun Zamzam nan, na ce a lalle rubutu shirme ne. Na ce ka gani ko? Ka gani na ta yi na duka she bai gamsu ba, ko muna tare. Amma wanda na ce da na kawo batun Zamzam, shi ce iyu ya manzo Allah zai yi batun Zamzam amma bai batun rubutu ba. Magana da sun ga gaskiya ne.
Allahu akbar.
Shi yasa akwai sun ku muna hankuri da su har su gane. Kaga yanzu shi ma ya shigo cikin almajiran da ba shan rubutu. Da yana cikin su, yanzu ya fita. Fastajaba Allahu du'a. Shi yasa ina son ku gane safin da aka yi ma manzo Allah addu'a yayi. Allahu akbar.
Allahu Akbar.
Me yasa manzo Allah ya bar manzo Allah ya addu'a? Ai da Allah ya yi ƙyale ko? Bai bar ma safi ya samu manzo Allah. Amma me yasa Allah ya bar, Allah ya jarabci manzo Allah safi yayi aiki? Har Allah ya ƙyale manzo Allah kuma shanna manzo Allah ya ɗauki hannunsa ya cire hannu kuma ya addu'a, sannan Allah ya sauko da jinya ya nuna hanyar da za a yi jinya. Me yasa Allah ya haka? Menene hikima haka? Wa zai bani hikima haka? Na'am, Abdul Mujib. Eh, saboda mu in ya same mu kamar yadda ya samu manzon Allah, she mu yi addu'a kamar yadda manzon Allah ya yi, sai Allah ya karɓa mu kamar yadda ya karɓa mu manzon Allah. Hikima kenan, hikima kenan. Amma manzo Allah ma'asumun ne, mamnu'un ne. Kun gane wannan karatu? Yasa duk abin da kaga manzo Allah yayi ba yayi don shi ba ne, yayi don mu ne. Yasa duk misalan ka tashi cikin dare, ko me kuke so ku tashi cikin dare, daren nan firi ne, ba karɓan kuɗi.
Gaskiya ne.
Kun taba ganin ka tashi cikin dare wani ya ce kawo kuɗi sannan kai sallah?
Free ne.
Firi. Amma masu saukan Qur'ani kawo kuɗi a sai kuma ka ya sauke Qur'ani nawa shanu na sai yana jiran saukan Qur'ani. Allahu akbar. Wallahi tallahi billahi alazim ban kafara. In aka fara ce ma masu wanda ake saukan ma Qur'ani, wanda ake sauke ma Qur'ani, ga dattawa nan, ga su Alhaji Yakubu suna tare. In aka fara su waɗanda ake saukan ma Qur'ani nan, in ka zo suka ce a kai dai sauke kurun, ba wani batun shanu ba komi, wallahi an ba saukan Qur'ani. An yi ko bai?
Ba yi san.
Me yawo yana sauke mutane Qur'ani, in ya je gobe ya sauke, ba rago ba shanu ba kuɗi. Ya je jibi ba rago ba shanu ya sauke, don Allah ya yi kuma. Shi yasa saboda Allah yake ko kwangila ne, kwangila ne. Masu ba mutane rubutu, in aka bar biyan kuɗin rubutu an zana rubutu. Shi yasa kai ka shi ka san dama wannan aikin na ana yi ne don daloli. Kuma ni da ku duka shi yasa nace ban kafara, wallahi wallahi wallahi. Ko malaman suna da suke yi, in aka bar yanka sa bayan saukan Qur'ani, wallahi sun bari. Kaga wani ce a wa zai aikin banza. Ku da kanku kun san ana yi Masari, ana yi ma shi ana wani man da zo wurin saukan Qur'ani da ya saya, in ya ga sanda aka daure shi girgiza kai. Yau an sha miyan kwakwa. نعم أستاذ. نفرق الدعاء والتبتل إلى الله بحل السحر. قالت عائشة كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يخيل إليه أنه يفعل الشيء وما يفعله، حتى إذا كان ذات يوم أو ذات ليلة دعا رسول الله ثم دعا ثم دعا. متفق عليه. To ban son haka she na kawo muku hadisin da kan shi Imam Bukhari ya rawaito hadisin nan a cikin littafinsa, wani suka ce kitabu tahajjud, babu du'a fi salati min akhir al-layl. Ko a wanga sabab wala ya ce shi na farko nan sabaka takhrijuhu, ai mu an riga an yi takhrijin wannan hadisin nan. Ja mu je Ustaz.
Wa alayhi hal ad-du'a.
Wa alayhi hal ad-du'a, ai bi ma'ana tahawwala ila ad-du'a. Hal ad-du'a tahawwala ila ad-du'a, ma'ana shi shine mai Ustaz?
Al-ilha.
Al-muwazabatu alayhi. In kaga an ce al-ilha, ka dage naciya, kayi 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 da safi ka ce Allah bani, Allah ban da lafiya, ina neman jinya, Allah ka bani lafiya. Ka zo sallah azafar, Allah ka bani lafiya. Ka kare a tashi a wuce, kana zaune kana addu'a, Allah ina zaune ba lafiya, Allah ka bani lafiya. La'asar ka dawo kana zaune kana Allah ka bani lafiya. A dawo sallan maghrib, raka'an farko cikin sujadan kayi, na biyu cikin sujadan kayi, ka zauna ma baka bar babban masallaci, ka ɗauki Qur'ani kana karatu kana karatu kana karatu kana karatu, ka kare. Ka haka bari ya muku ba addu'a bayan ka gama karatun Qur'ani, kai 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 karatu ka kare. Maluma suka ce kan ka kare ma an biya maka buƙata.
Allahu Akbar.
Wato sunna ya kawo abin da za a yi daidai, shan bida su kawo kishiyan shi. Sauki Qur'ani kai da kanka. Ai kana so a sauke maka Qur'ani ba komi, doki tun bakara na sauke kai da kanka. Sauke sabai na saukewa. Uthman bin Affan yayi Allahu akbar, bai zuwa ruku she ya kai qul a'udhu bi rabbin nas, sannan je ruku. Kai ma yi wani ya ce a ban haddace ba, ba komi, ga Qur'ani karanta buɗe. Bismillahir rahmanir rahim, alif lam mim, zalikal kitabu la rayba fi kakari ya alif lam mim, Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum, ya ayyuhan nasu taqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida. Misali kenan ko kana karewa, sannan sai ka je suratul maida, kana karewa alhamdulillah suratul an'am, kana karewa ka je suratul alif lam mim ra, suratul me araf, kana gama haka malai sannu hankali ba hana ka ba sauke Qur'ani. Wani hana ka, wani hana ka sauke sauke sauke, wani hana ka. Amma ka kawo mutane a aje shanu na shine ba a yi ba. Uthman bin Affan yana sauke Qur'ani. Akwai sabon da suke kai, akwai su cikin kwana uku zai raba Qur'anin ne nawa uku. Manzo Allah cikin raka'a guda Allahu akbar, alhamdulillahi rabbil alamin, ya kare alif lam mim baqara, ya kare alif lam mim Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum, in ya kare she move ya je me nisa, in ya kare she move ya je na ma'ida, ya gama ma'ida sannan ya je ruku. Raka'a guda ba hana ka ba, sauke kai da kanka tashi cikin dare mai sauke. Yau ga kana so ka an buga 12 o'clock ka fara, Ko da mun fita ma don ka wani karatun ka yayi slow, da mun kare ne da ka je gida no ka kulle ƙofa, sai ka ɗauko abin ka sa babban space ka kawo ka tai, ba wani hana ka, ko bai hana ka ba. Ba su so na sunnan, ba su so, sun fi son na cuwa-cuwa. Ya kare kuma shi ya ce wallahi su malam ya zo kuma ka ji ya shege, su malam wani sun zo wurina suna ta soke Qur'ani, suna ta karɓan kuɗi, buƙata bai biya. Munafiki kai, wai sa ka kai ka ba su ka kare na ko kana wawanci wurin mu, wai kai kana tona asirin su. Shan su kare suna tona asirin su kuma. Wallahi ku da kuke sauke muku Qur'ani suna faɗi ko kuna cin kuɗin su. Wallahi suna faɗi malam wani kullum an sauke Qur'ani har yanzu buƙata na bai biya ba, ni yanzu ai ko na ban doka na nema.
Allahu Akbar.
Wai yanzu ya kowane ka bai doka, baka doka an buran uba, wai ce maka kai wannan na nema, wai yanzu ya kowane shi bai doka. Doki ba saƙon Qur'ani ba, ɗauki ku yi har in kun bullo ma mayanka, in kun bullo ma wuta ma shanu na gudu. Wanga annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, ina abin ya kuma gudu min to ga shahana dawo. Shine ka dage kai addu'a cikin dare, kai addu'a, kai addu'a, kana kuka, kana addu'a, kana kuka, kana addu'a, kana kuka, kana addu'a, kana kuka, kana addu'a, kana kuka. Mun gane ko? Duba naciya kai ka masa ma abu, ka takura ma abu baka bari, haka Allah ke so.
Allahu Akbar.
Kullun ka faɗi abu guda ka ta nanatawa har Allah biya maka buƙata. Almuwazaba, almuwazabatu alai, kullun kai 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 ka kaka gaji. Sannan Ustaz da me kuma?
والالتزام بآداب الدعاء.
Al-ilha'a wal iltizam bi adabi du'a. Allahu akbar.
Allahu Akbar.
Yana daga cikin dalilan da ke sa muna addu'a buƙata bai biya, ba ladubban addu'a, baka san ladubban addu'a ba. In baka san ladubban addu'a ba, kai shekaru kana addu'a haka mutu buƙata ko guda bai biya ba. Don ba ladabi. Ya kamata duba. Allahu akbar.
الله أكبر.
In an ce ladubba shine posture ka, ladabin ka wurin neman abu. Dubarin ya kuduwa, in za ka zo neman abu wurin Alhaji Yakubu ko wurin Taman ko wurin Baba Abdullahi, akwai yanayin da in ka zo ciki wallahi bai baka. To yanzu misali da ka zo wurin Alhaji ko baka, kuma da ka zo neman kuɗi ya baka, sai kana ce ya Alhaji lafiya, ya Alhaji ya kake, ya Alhaji, Alhaji jimana sha Alhaji lafiya, Alhaji kuɗi nake son jin ci abinci. A ce kai, don Allah an baka. Ce kai ni za ka rena. Yanzu ba batun ma ba a bakan bau, ya kamata a yi maganin ka domin kai dan iska ne. Shi sa akwai yanayin da in ka je gaban Allah da shi bukatan ka bai biya don kai dan girman kai ne. Shi yasa an mun ce ladubban na akwai wanda kuma duwa la ilaha illallah, shi ya bullo wurin Alhaji ma kan ya ce Alhaji ya bashi, Alhaji ya ce an baka, saboda ladabin shi na da ban sha'awa. Salamu alaikum. Alaikum salaji, ya kake? Na lafiya wallahi Alhaji, yau na zo gaishe ka ne kawai, na jima ina tunanin ka ne, ce yau bari zo gaishe ka. Ba abin da ya kawo ni, gaisuwa kurin ya kawo ni. Kuma Alhaji wani lokaci ma in ban zo na gaishe ka ba ban shin ji kamar wani abu ya rage cikin jikina.
Allahu Akbar.
Alhaji kana cikin dattawan da in ban da babana ba wanda nake ji da shi cikin gonga ya kai ka. Ka san kai da kanka ka sani in kuɗi na aljihun shi ya baka lafiya saboda ladabi.
Allahu Akbar. Insha Allah.
Ladabi. Akwai su sun iya neman abu. Akwai labarin da muka ji irin sarakan Kano ga ana iya mutum ya shiga wurin sarki, yana iya wallahi yanayin shigan da yanayin magana kan ya gama shi sarki ya ce a bashi, a bashi, a bashi, a bashi abin da ma bayan Allah da ya ba shi ya zo roko ba, a bashi abin da ya fi ƙarfi abin da ya zo roko. Ne ya ce sarki Allah kiyaye ka, babanka sarki, kai kanka sarki, jikan kakan babanka ma sarki, wanda in zakuna suka gan shi suna gudu, sarki kenan mai karan damusa cikin dare, inda safe shi da zakuna sun gan shi ma suna sunkuyawa, ana kaza ana kaza, shaga sarki na furuwa, sarki na furuwa, lafiya, kana zuga shi, kana zuga shi, a bashi gida guda, a bashi mota uku, sannan ko ta yariya a gama shi da ita, a daura musu aure. Lafiya, saboda ladabi.
Na kawo muku misalan ga shine don ku gane yana Allah yake, ya kamata ka jinjina ma Allah. Adabu du'a. Ya Allah, ya Rahman, ya Rahim, ya Aziz, ya Ghaffar, ya Dhal Jalali wal Ikram, ya Hayy, ya Qayyum, ya man lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad, ya Latif, ya Jabbar, ya Wadud, ya Hasib, ya Ghaffar, ya man lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad, ya Hayy ya Qayyum, ya Hayy ya Qayyum, برحمتك أستغيث, أصلح لي شأني كله ولا تكلني إلى نفسي طرفة عين. Kaga kana cewa ya kaza, ya kaza, ya kaza, sha Allah ya ce mai mala'iku ku je ku biya mai buƙatar shi.
Allahu Akbar.
Dalili kuwa walillahi al-asma'ul husna fad'u biha. Allah ce ina da sunaye masu kyau, inda ku zo gaba na ku haddace sunan, kan ku ce ina son kuɗi, kan ka ce ina a bani lafiya, kan ka ce visan America, kan ka ce ya Allah ina neman takardar America, Allah ina neman green card, Allah ina neman passport, Allah ina neman takardar UK, Allah ina neman kwangila kaza, ina neman wurin aiki kaza. Kan ka faɗi kai dai sunaye nan ita kira kana yabona, kana yabona, kan ka kai wurin da maka.
Allahu Akbar.
Shine adab. Wani bai da ladabi.
Gaskiya.
Shi Allah ka mai ladabi kan ma ka roki an baka. Shi yasa na kawo muku misalan ladabi, don an ce adabu du'a wani bai san ma'anar shi ba. Ladabi, ladabi. Wallahi akwai wani ma yadda zaka shiga wurinsa tun baka roki zai kore ka. Kamar misali kana zaune cikin office sai wani ya zo misali gaba da bai sallama ba sai buɗe ƙofa. Sai zai za ya ni ma na zo da hadisi na mu duka ne a bani. Dala ka bashi. Bari ga muku. Wani ya zo ina jin kamar Uyainatu bin Husn kenan, ko kuma kamar Uyaina ne, Uyaina ku duba min sunan nan wanda manzo Allah ya ce muna malatif. Ina yake muna karatu kana ta ina kake ya je boli ne ko ina yaje. In dai hakan na kan ina neman wani abu ka tashi. To Uyainatu bin Husn kamar Uyaina ne wanda manzo Allah ya ce as-safihul muta, Ustaz duba min shi as-safihul muta. Uyaina ba ƙaramin dan iska ba ne. Manzo Allah ya ce wawa mai jama'a. Eh? Wawa amma yayi kuwa mutane 10,000 ke fitowa. Shi yasa ana iya wawaye jama'a na bin shi. Ire-iren su Uyaina muna da su zamanin ga wawa mutane na bayan shi. Uyaina kenan. Kuma kowanne dan iska akwai misali cikin tarihi.
Na'am.
To shi bayan mutuwan manzo Allah shi ya zo wurin Umar. Gabanin zuwan shi Umar ya san wawa ne. Kun gane? Shi yasa Umar bai so mai zo kusa da shi. Shi yasa bayan mutuwan manzo Allah shi ya zo wurin Umar, bai yi shiga wurin Umar, amma akwai dandanwan shi, bi ma'ana kai da yayanka, dan yayanka. Dan yayan shi na alaramma ne, yana cikin alarammomi wanda suka haddace Qur'ani, wanda Umar ke shawara da su, bi ma'ana dandanwan shi na cikin cabinetin Umar. Shi ya kira yaro. Shi ce ka san Umaru dan shiga bai shiga, da Allah je ka mai magana ka ce ina so yi magana da shi. Shi ce eh baba. Na je mai magana maka sa hankali. Ce kai dai mai magana ba ni dama in samu shiga. Shi yaro ya zo wurin Umar ya ce Umar dan wan babana na son ya zo yi magana da kai. Shi ce a ba damuwa ka bari ya zo. To da in ba don yaro ba da Umar bai da mai kusa shi. Shi aka mai sallama da shigowar shi ne sai ta Umar, kai Umar lamarin ka bai da kyau. Hey kaza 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 kaza, kuɗin nan ba naka kai gaba ne, kuɗin daula islamiyya ne ka ba mu. Umar ya ce ku mike min shi. Malam shan dogare suka shigo sahabbai, kun san sahabbai, aka daga shi malam, aka mike shi. Umar ya gyara hannun su fi da bulala. Umar zai masa. Shi yaro ya ce wal kazimin al ghayz wal kazimin al ghayz. Umar ya yi wushi zai fara masa bulala da yaro ya ce wal kazimin al ghayz. Shi Umar ya tuna da ayan, shi Umar ya haɗe wushin. Wal afina 'anil Nas. Umar ya ce tafiyan yafe maka, wallahu yuhibbul muhsinin. Umar ya shafi da kuɗi a bashi.
Allahu Akbar.
Isa maluma suka ce sabon manzo Allah ana jan aya shi su bar komai su bi aya. Na ana jan aya kaga wawa na cewa to amma dai ana ce maka Happy New Year mugun aiki ne, Merry Christmas mugun aiki ne, a amma dai mu da su kai da su kaiwa kaiwa. Kaga wani mummunan mutum, wani kasamin mutum, ana cewa Allah ya ce maza wai mu da suke cikin Ghana muna son mu yi kaza, muna son mu yi kaza. Kana ji saboda kai muke ne, kai ba kowa ba ne, kai dan iska ne, ba da kai muke ba, muna faɗi ne don an ce a faɗi.
Kwarai.
Kaga wani zai zauna, eh wallahi batun Happy New Year nan kajuwawa, kana ji saboda kai muke ne. Muna faɗi ne don akwai masu hankali da an ja aya sun ji. Kai ga irin ka ne Allah ya ce ya ayyuhal ladhina amanu man yartadda minkum an dini fasawfa ya'ti Allahu biqaumin yuhibbuhum wa yuhibbuna adhillatin 'alal mu'minina 'izzatin 'alal kafirin yujahiduna fi sabilillah wa la yakhafuna lawmata la'im dhalika fadlullahi yu'tihi man yasha wallahu wasi'un 'alim. Allah can nasa ku aiki ko ce ba ku zan tafiyar da ku nan ka mutanen kirki tsinannu. Kai tsinan ne ba da kake ba. Eh mu mun fari ka ji wawa ba a fari ba, je ka je ka yi aswarin tare da su, mu ba ruwan mu. Inda ka sa kanka wuta ni na damu ne. Sai ka gaban yayi bayani shi wasu wawaye su zo, wawayen Ghana, wai wallahi mu da su ne ya kamata ba aya ba hadisi. Ana maka bayani wayansu sun rena Allahnka, sun rena Allahnka. Muna jan hankalinka ka saya bayan Allah, ka jima Allah zafi wawa. An rena Allahnka wawa. Muna jan hankalinka kai wayo. Kuma don mu bar ka gane, ka gane kamar abin da matsala ne. Shi muka koro maka in sun ce Happy New Year nan sun gama wani Allah da Allah sunan shi Janus. Dalilin Janus aka samu wannan month nan January. Shi sa ka ce Happy New Year nan kana taya su murna ne wurin abokin Allah. In kai haka Allah ya gushi da kai, bukatan ka bai biya, kai ciwo baka samun jinya, yaron ka kaza ai kaza ai kaza, dawo kan anya wawa kana wawanci. Ana kaga ka zo kan TikTok kana wawanci, ka zo kan Facebook kana wawanci, kana ji wawancin ka samu bari ne. Shi ka zo wasu wawaye sun shi sa duba gane jahilai na dewa, wawayen gane sun yawa. Shi zai yana magana wai yana raddi, yana ji an damu da kai ne. Ka ji wawa mutu yanzu da ka san kai ƙaramin shege ne.
Kwarai.
Yanzu muna maka magana shegantaka da kake yin nan, mutu ka shiga kabari ka san kai ƙaramin shege ne, kuma kai ma mala'ika mutuwa wannan reni na cikin kabari. In mala'ika ya zo munkar wani kir ya zo ga ya mai ni da nake duniyan nan shan na son buƙata ni da suke ka gani, kai da kaga Muhammad shi ma ana maka magana kana shiririta. Al-iltizam bi adabi du'a, addu'a na neman ladubba. Shi san ba ka iya ladubban nan bukatan ka bai biya. Yana daga cikin wannan ladubban nan athana'u ala Allah, athana'u ala Allah, jinjina ma Allah subhanahu wataala qabla du'a bima huwa, gabanin ka jinjina ma Allah, ka yabi Allah, ka jinjina masa, ka yabe shi gabanin ka roke shi. Yana tasiri ƙwarai, ba ƙaramin tasiri ba. Ka yaba ma Allah, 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 ka yaba ma Allah. Akwai hadisi, bari nemi ko yana nan in gwada muku ku sha mamaki. Akwai hadisi da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, manzo Allah na zo ne, she manzo Allah ya ji wani bawan Allah cikin sahabbai. Sami annabi sallallahu alaihi wasallam rajulan yaqulu, manzo Allah ya ji, manzo Allah na zo ne, she ji wani na addu'a, kaji ya ce Allahumma inni as'aluka bi anni ashhadu annaka anta Allah, la anta Allah alladhi la ilaha illa anta al-ahad as-samad alladhi lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Allahumma inni as'aluka bi anni ashhadu annaka anta Allah alladhi la ilaha illa anta al-ahad as-samad alladhi lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Yace ya Allah, Inni as'aluka, ni Allah, ni ina roƙonka kai Allah, bi anni, da ni ashhadu, na shaida, annaka kai Allah, anta Allah, kai ne Allah, la ilaha illa anta, babu wani Allah she kai. Annabi Isa ba Allah ba ne, Shehu Tijani ba Allah ba ne, Shehu Ibrahim ba Allah ba ne, na Akrama ba Allah ba ne.
Kwarai kuwa.
Antal ahad, kai ne ƙwaya ɗaya, as-samad, wanda ake nufi da biyan buƙata, allazi lam yalid, wanda yake lam yalid, bai haifu ba. Annasara karya suke, wa lam yulad, ba haife shi ba, bai da kuma tsara. Zai roki abu, tun bai roki ba yayi jinjina ga da manzo Allah ya ji, manzo Allah ce wallazi nafsu Muhammadin biyadi. Manzo Allah ce na ransa da wannan ran Muhammadu ke hannunsa, laqad sa'ala Allah bismihi al-a'zam alladhi idha su'ila bihi a'ta wa idha du'iya bihi ajaba. Manzo Allah ce na ransa da ubangijin da ran Muhammadu ke hannunsa, wanda sunayen Allah masu girma, wanda idha su'ila bihi a'ta, sunan Allah da in an kira shi da wannan sunan ya baka, sa'an nan kuma in an addu'a da shi ya ansa addu'an nan, shi kenan yayi. Duk wanda ya wanga abin Allah ya biya bukatansa. Kaga firi ne, ba shan aje shanu sana baka addu'an gaba ba, yanka sa, an yanka sa, manzo Allah ya bar an aje sa sannan ba da addu'an ga. Amma maluman ga wani aje sa sannan sauke maka Qur'ani, sai ka ce Qur'anin gadon gidan ubansu ne. Wanga asma'ullahi mai husna. Yace wallahi ya roki Allah da sunayen Allah da wannan sunayen nan bai yiwa ka kira Allah da wannan sunan na Allah ya ƙyale ka. Shi sabai Allah wanga yana daga ciki wannan abin. Shi san za ku roki Allah, ku kira Allah da sunayen. Walillahi al-asma'ul husna fad'uhu biha wa dharil ladhina yulhiduna fi asma'i. Allah na da sunaye masu kyau. Shi san za ka kira Allah ka ce ya Allah. Misali zan muku, kana neman visa gobe ka je interview ko kuma a'a ka kai wuri interview kana zaure, passport ka na wurin ko yanzu ka mika shi ka kana ta ya Allah, ya Rahman, ya Rahim, ya Aziz, ya Ghaffar, ya Dhal Jalali wal Ikram, ya man lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad, ya Hayyu ya Qayyum, Allahumma inni as'aluka bi anni ashhadu annaka anta Allahu alladhi la ilaha illa anta al-ahad as-samad alladhi lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Allah, visa America na zo, Allah ka bani. Kana kaiwa ana karɓan passport ka, za ce maka congratulations. Ya Allah, zan je interview. Shi kai ya Allah, ya Rahman, ya Rahim, ya Aziz, ya Ghaffar, ya Dhal Jalali, kai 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 kai. Shi ka je interview, kana gamawa za ce ka tafi next week, ka je ka iske ga green card ka ya zo yana cikin miya.
Allahu akbar.
Ba shan rubutu, ba saukan Qur'ani, wanga ya ishe ka. Don Allah wannan nan yana aiki, me za ka da rubutu? Ka san ka nemi rubutu koma bayan wanga nan ba na ka bai aiki, kai wawa ne, baka da hankali. Adabu du'a, ladubban addu'a yana daga cikin abin da za ka yi ko kuma in ka yi bukatan ka ke biya, ka bar komi ka yi manzo Allah salati. Allahumma salli ala Muhammadin, اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. معلومة سكتي كل دعاء محجوب حتى تصلي على النبي. ذاك الدعاء بيجي gaba da kai manzo Allah salati, Allah ce na karɓa. Manzo Allah ya ce wani bawan Allah ya ce ya Rasulullah, ya kai manzo Allah, addu'a na nawa zan maka salati ciki? Ina kaza, manzo Allah ya ce ba damuwa. Ina kaza, ya ce manzo Allah ce ba damuwa. Ina kaza, manzo Allah ce ba kaza. Ina ɗaya, ya ce a'a. Ina rabi, ya ce manzo Allah ce ba damuwa. Ina dokan wantar duka yi ko kwata da manzo Allah ce ba damuwa. Ya ce manzo Allah, yanzu ma abin da nake so ne kurin na zo addu'a ban komi, kai zan taima salati. Manzo Allah ce to barin ga maka, in kai haka duk biyan bukatanka an maka, a yafe maka, a rufa maka asiri, sannan a biya maka buƙata. Adabu du'a, as-salatu ala nabi sallallahu alaihi wasallam. Kana yawan manzo Allah salati, buƙata zai bai. Sannan istiqbalul qibla, zaka yi addu'a kana haka ko na alqibla yake, juya ka kalli alqibla.
Kamar da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya juya ya kalli alkibla ya ce Allahumma anjiz li ma wa'adtani, Allahumma ati ma wa'adtani, Allahumma in tuhlik hadhihi al'isaba min ahli al-islam la tu'badu fil ardi abada.
Sallallahu alaihi wasallam.
Yana haka yana kallon alkibla, yana kallon alkibla. Sannan in kai hakan ba ka daga tafin kafa, kun ga hanga kana haka kana ya Allah, Allah na kare nawa, ya Allah, Allah in baka zo ciki ba na kare nawa. Allah ce baka kare naka tunda ka daga hannunka. Istiqbalul qibla, malama suka ce wa raf'ul yadayn. Raf'ul yadayn na akwai inda manzo Allah ya daga hannu ka daga, inda bai daga ba kuma ka aji. Kun gano wannan karatun? Shi ma sunna ne daga cikin sunnonin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Sannan yana daga cikin kuma adabu du'a na al-yaqin bi anna Allah ta'ala, al-yaqin billahi ta'ala bil ijaba. Ud'u Allah wa antum muqinuna bil ijaba. In zaka je wurin Allah ka gaya ma Allah, ka gaya ma kanka kama tunda zan tashi cikin daren gan yi addu'a kan da safe buƙata ya biya. Allah na son wannan confidence nan. Ud'u Allah wa antum muqinuna bil ijaba wa'lamu anna Allah la yastajibu du'aan min qalbin ghafilin lahin. Zuciya gafalalle, zuciya wanda yake shi yana ba ko wallahi ba ruwan da kai, kai ka gaji buƙatar ka me bai biya. Sannan al-iktharu min al-mas'ala shine al-ilha, ka ta roko, ka ta roko, ka ta roko, ka ta roko, kana ga ma Allah, ka ga ma Allah na yi, ka ga ma Allah na yi yau, gobe na yi, jibi na yi, haka zaka ta yi. Kun gane wannan karatun? Wanga duka yana daga cikin wato ladubban addu'a. Allahu akbar. Bari ga muku strategy guda wurin neman aburan Allah. Ko me zaka roki Allah ita ne ma so uku, so uku, so uku uku. In ka ce ya Allah, Allah kuɗi, Allah kuɗi, Allah kuɗi, so uku, so uku. Wani ya ce ha ana so ukun ga lafiya, eh manzo Allah haka yake uku uku. Da manzo Allah da Quraysh suka damu manzo Allah, suka damu manzo Allah, suka damu manzo Allah, manzo Allah daga hannu ya ce Allahumma alayka bi Quraysh, Allahumma alayka bi Quraysh, Allahumma alayka bi Quraysh. Shi yasa in kana son visa America kace ya Allah visan America, ya Allah visan America, ya Allah visan America. Uku uku uku. Kaka fari so guda ka cire ido. Uku. Ko kuma kana son wata kyakkyawa kana son ta. So wata ba wasa ba, don akwai wasu matan shaida, wallahi akwai wasu matan shaida addu'a fa. Wallahi ba ka kana tsaye zaka ga kifin ka na kan da kuna da shi. An fi da kifi kan da kun. Kai da kunu kurun da sarrafa kifi. Yasa in Jamila ne kace Allah Jamila, Allah Jamila, Allah Jamila. In Hawwawu ne kace ya Allah Hawwawu, Allah Hawwawu, Allah Allah Hawwawu. In Rukayya ne uku uku. Kun gane kana? In ko baka da lafiya ne ko kace ya Allah ciwo nan ga Allah ciwon ga ke damuna, Allah ka bani lafiya, Allah ciwon ga ke damuna, so uku. Domin yin addu'a ko kuma nanata addu'a so uku sunna ne daga cikin sunnin Annabi Muhammad. Sannan cin halali, cin halal da shan halal. In kai dillali ne kana cin dukiyar mutane, bukatan ka bai biya. Ko kuma kuɗin da aka je ka nemi visa da shi nan ka taka wani da wani na an adashe ne ka gudu da shi. Na ji wani washi duniyan gaba abin da ya taɓa bata mai aka ce lafiya, wai ranar da uwar adashe ta mutu abin ya bata mai rai. Kun san uwar adashe mai tara kuɗin kushe ta mutu. Kai kana zaune ana batun Allah jikanta, kai ya zai da kudinka kuma ya kai kanka. Kun gane ko? Annabi Muhammad ya ce inna Allah tayyibun la yaqbalu illa tayyiban. Sai sa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Sannan kuma Allahu akbar. In za ka Accra, ka doki VIP kana ciki za ka Accra. Kun ga daga Kumashi zuwa Accra nan, ko me ka roki Allah kan wannan hanya ya baka. Kumashi zuwa Accra ba wai don hanyar Kumashi zuwa Accra ba, a'a, don sunanka matafiyi, don sunanka me Matafi, Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam yayi bayanin addu'an matafi menene? Karbabba ne, mustajaba ne. Yana daga cikin addu'o'in da Ubangiji Allah ke karɓa, addu'an matafi. Sannan da wanda bai da lafiya, mutum bai da lafiya muku addu'a, Ubangiji Allah na karɓa. Wanga duka yana daga cikin ne ladubban addu'a. Sannan da lokuta kuma, ga ladubba da lokuta na Ustaz. Sannan me?
وتحري أوقات الإجابة.
Sannan auqatul ijaba, akwai lokutan da Allah subhanahu wataala, wannan lokacin nan da ka buga ka aika addu'a, Allah subhanahu wataala yana karɓa addu'a ne. Na Ustaz, kamar wani irin lokaci, Ustaz?
كالثلث الأخير من الليل.
Thulthul akhir min al-layl. Kaga dare yana da ɗaya, yana da farkon farkon dare, akwai tsakiyan dare, sannan akwai na ukun dare. To wannan lokacin nan Allah na sama yana ce makai, tashi ka roke ni in baka.
Allahu Akbar.
Tashi kai nemi yafiya in yafe maka. She yanzu Allah na sama yana kiranka, she Allah ya sa ka dace kuma kana ya Allah gani, ai magana ya kare. Amma wa'insu ba san lokuta karɓan addu'a ba. In cikin daren na, Ustaz, me yake faruwa cikin daren nan?
فإن الله يقول في ذلك الوقت:
Ubangiji Allah yana faɗi a cikin wannan lokacin na athulthul akhir min al-layl:
من يدعوني فأستجيب له.
Wa zai tashi yayi addu'a, ni Allah subhanahu wa ta'ala in karɓa masa addu'arsa. Na Ustaz.
ومن يسألني فأعطيه.
Wa zai tambaye ni? Allahu akbar. Man yas'aluni, wa zai tambayi ni Allah subhanahu wa ta'ala, bi ma'ana Allah ba ni Anas ba. Na'am.
فأعطيه.
Allah ce na bashi. Kai ka tashi cikin dare, Allah na cewa wa zai tambaye ni in bashi, kana ce Allah ba ni.
الله.
An baka ko ba baka? An baka. Wa man me kuma, Ustaz?
ومن يستغفرني فأغفر له.
Waye je yayi zina, roki gafara ya yafe maka. Waye je sha giya, zo roki ka roki gafara yi me yafe maka. Akwai irin Allah. Shi na gaya muku farkon na nabbi ibadi anni ana al-ghafurur rahim. Manzo Allah gaya ma bayina, ni Allah gafurun, me yafiya ne ga wanda ya min laifi. Shi yasa su zo na yafe musu. Shi yasa man yastaghfiruni fa aghfira lahu. Na'am.
متفق عليه.
Imam al-Bukhari da Imam Muslim suka rawaito. In kaji an ce muttafaqun alai, rawahu al-Bukhari wa Muslim. Akwai su kuma in kaji an ce muttafaqun alai, bi ma'ana a'imman sab'an nan duka suka rawaito shi. Amma mafiya muttafaqun alai bi ma'ana al-Bukhari wa Muslim. Wanga ya sunan shi islahat ne na maluman hadisi. Na'am, jamu je Ustaz.
وقال النبي صلى الله عليه وسلم:
Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ya ce:
إن في الليل لساعة.
Inna fil layli lasa'atan la yuwafiquha rajulun muslimun yas'alu Allah khairan min amri dunya wal akhirah illa a'tahu iyyahu wa dhalika kull layla.
إلا أعطاه كل ليلة.
Cikin Ubangiji Allah na da wa'ansu lokuta, ko yana da wani lokaci cikin dare, duk wanda ya dace da wannan dare, ya dace da wannan lokacin nan, yana ce ma Allah ba ni alkhairi, sawa'un lamarin duniya ne ko lamarin lahira ne. Manzo Allah ya ce illa a'tahu Allahu iya, shi Allah ya baka. Shi sa yanzu wa zai iya gaya min wani dare ne, wani lokaci ne? Aina an ce fil laili la sa'a ko? To yanzu wa zai gwada min wannan lokacin? Hadisin ga bai bayani, amma wani lokaci ne na
Ana lokaci kafin a kira salatu.
ko ina son ka faɗi min shi wani faɗin da zai burge ni sosai.
Kafin alfijiri yau.
Na ji wani. Na'am, Umair. Eh, nisfin layl. Kaga wani lokaci ba muka yi karatu ni da ku, ina da na tambaye ku abu, in kaga na tambaye ka abu cikin karatunmu, to ansan ya wuce yana bayan ka, na tun faɗi ansan. Ko ka try sulsul layla khair, shi kenan, shi nake son ka faɗi. Kaga na baka jawabi iri ba yanka shanu ba. Ku lura, bari in gaya muku abin da sa nake son ku fahimci karatu nan ku yi. Kaga yanzu aka tambayar da ne nan ku zan gaya muku dalilin sa na yi tambayar nan. Kaga nan malam ya ce a Wa taharri awqatil ijaba, shi ce me? Ka thuluthil akhir min al-layl.
كالثلث.
Shi ce kai la'akari, ka ta bibiyan lokutan karɓan addu'a. Shi ce thuluthul akhir min al-layl ko? Shi sa ya tun baka, ya nuna maka thuluthul akhir min al-layl lokacin ake karɓan me? Sai ya ce wannan lokacin na Allah na cewa man yad'uni fa astajib la, man yas'aluni fa u'tiya, wa man yastaghfiruni fa aghfira. Ai yanzu mun gane lokacin da ake karɓar addu'a ko? Shi na aka ce maka inna fil layli la sa'a la yuwafiquha rajulun muslim yas'alu Allah khairan min amri dunya wal akhirah illa a'ta. Allah na da wani lokacin da yake karɓan addu'a cikin dare. In an ce wani lokaci ne, me zaka ce? Sulsul akhir min al-layl. An tun ga maka jawabi. Shi yasa you have to be smart. Ko? An tun baka jawabi. Shi yasa da ai tambaya, shi yasa riƙa littafi ke da kyau. Kun gane ko? Kaga inda littafin na hannunka da yanzu kai ne ka gane. Shi yasa ku ta riƙa littafi. In ba ku yanzu littafi ma yana cikin mobile phones ko malati downloading shi ka ba su, domin su sun fi son yana kan phone. Haji phone na har tefi suna shiga da shi. Shi yasa ka sa shi kan phone. Na akwai wani bawan Allah ya ce malam ina jimawa kusfa sosai in na je toilet ina, amma tun da matana ta seize phone na 2 minutes 3 minutes na kare na fito. Ya ce to ban ce ku ta seize phone mazan ku, akwai wani kika seize phone shi kin sha mari. Wa dhalika kulla layla, rawahu Muslim. Shi sa sababi na da yake nan. Na biyu kuma Ustaz.
ملازمة الاستغفار والإكثار منه.
Sannan abu na biyu wanda ke bar ke kora safi. Me kenan? Malai ce mulazamatul istighfar wal iktharu min. Ya manan mulazamatul istighfar wal iktharu min shine karatu mu sabon sati insha Allah. Yanzu mu na farko za mu zo na biyu ko ba ka ba? Allahumma inna nas'aluka al-huda wat-tuqa wal-afafa wal-ghina. Allahumma inna nas'aluka imanan kamila wa yaqinan sadiqa wa qalban khashi'a wa tawbatan nasuha wa tawbatan qabla al-maut wa rahatan 'inda al-maut wal 'afwa 'inda al-hisab. Wa nas'aluka al-jannata wa na'imaha wa na'udhu bika minan nari ya rabbal alamin. La ilaha illa anta subhanaka inna kunna minadh zalimin. Nastaghfiruka wa natubu ilayk wa la hawla wa la quwwata illa billah. ربنا اتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. لا إله إلا أنت سبحانك إنا كنا من الظالمين. يا الله يا رحمن يا رحيم يا عزيز يا غفار يا ذا الجلال والإكرام يا من لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد ولا حول ولا قوة إلا بالله. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع الدعاء وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم واغفر لنا فإنك أنت الغفور الرحيم.
آمين.
يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث أصلح لنا شأننا كله ولا تكلنا إلى أنفسنا طرفة عين.
آمين. آمين.
يا ذا الجلال والإكرام يا من لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد ولا حول ولا قوة إلا بالله.
آمين. آمين.
ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم صل على محمد وآل محمد كما صليت على إبراهيم وآل إبراهيم وبارك على محمد وآل محمد كما باركت على إبراهيم وآل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد.
آمين.
اللهم اغفر لعبدك الشيخ توفيق. اللهم اغفر لجميع موتى المسلمين الذين شهدوا لك بالوحدانية ولنبيك بالرسالة وماتوا على ذلك. اللهم إنا نسألك الجنة. اللهم إنا نسألك الجنة. اللهم إنا نسألك الجنة ونعوذ بك من النار، ونعوذ بك من النار، ونعوذ بك من النار. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. وإلى لقاء آخر، والله تعالى أعلم. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.